يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana da muke tarayya da ku cikin gidan TV na Hausa Wisal mai albarka, ni sunana Abubakar Hamza, kuma a darussanmu na baya mun faɗi muhimmancin wato tsayuwan 'yan uwa masu da'awa da karantar da wajen karantar da mutane wato abin da ya zama lazimi, ya zama dole kowane musulmi ya sani na addininsa ta ɓangaren aƙida da ɓangaren ibada da ɓangaren mu'amala. Lallai akwai wani gwargwado cikin ilimin addini wadda ba a ɗaga ƙafa ga mazaunin ƙauye ba, balle kuma na birni. Haka ba a ɗaga ƙafa ga mace da namiji ba. Wato dai duk wani wadda yake mukallafi a ko'ina yake musulmi, wannan gwargwado na ilimi ɗin na aƙida ko ilimin ibada ko ilimin mu'amala shine na ce za mu ambata cikin jerin darussanmu masu albarka mai taken ma la yas'u musliman jahaluhu min fiqhi dinihi, wato baya halatta ga wani musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa. A karatunmu na baya, in ba a manta ba, kusan mun ambaci ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wadda maluma suke cewa addini gaba ɗaya ta ɓangaren abin da kake yin sa tsakaninka da Ubangiji ko tsakaninka da halittun Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya ba zai taɓa fita daga ma'anonin waɗannan hadisai guda huɗu ba, wadda kuma Imamun Nawawi a cikin littafinsa mai albarka, littafin Al'arba'unan Nawawiyya, ya ambaci dukkan waɗannan hadisan. Hadisi na farko, innamal a'malu binniyat. Hadisi na biyu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Waɗannan hadisai guda biyu suna nuna duk abin da za a yi na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala sai an yi don Allah, sai kuma an yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kafin Allah ya karɓa. Sa'an nan hadisi na uku wadda ya ƙunshi bayani akan menene ma musulunci, menene kuma imani, haka menene ihsani, shine hadisin da muka ɗauke shi a matsayin jigo na darasin ma la yas'u musliman jahluhu min fiqhi dinihi. Hadisi na uku, na huɗu shine hadisin alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To dai mun yi ishara ya zuwa ga hadisan nan wadda zai kyautu kowane mai da'awa, musamman kuma masu shiga ƙauyuka, musamman kuma a wannan zamanin da muke da ma wasu hanyoyin banda batun shiga ƙauyukan, ko kuma 'yan ƙauyen su shigo gari saboda bukatansu, ko kuma sun zo sallan juma'a, mu yi amfani da mimbarinmu wajen isar musu da abin da ba a ɗage ƙafa kowane musulmi ya san shi ba. To haka kuma ta hanyoyi da muke da su na zamani, hanyoyin sadarwa, gidajen TV, kafafe na gidajen rediyo da sauransu, duk wajibi ne akan mu masu da'awa mu ji tsoron Allah, mu isar wa mutane wannan gwargwado ɗin. Batun kuma zurfi cikin ilimi da ƙara fahimtar addini, wannan kuma abu ne mai kyau inda ɗaiɗaikun musulmai za su yi haka yana da kyau, amma dai ba wajibi ba ne a kansu. Kamar yadda kuma a darasinmu na baya na bayyana cewa kamar yadda Allah bai yi umarni kowa sai ya zama bajamin malami ba, to haka kuma bai hukunta ba a babin kaddara. Don haka ba zai taɓa yiwuwa duk mutane su zama maluma, manya-manyan maluma masu fatawa ba. Kai dai koyaushe sai an samu maluma, an samu kuma waɗanda ba maluma ba. To amma kuma su sauran jama'a da ba maluma ba dole ne su san wani gwargwado, wani mataki a cikin addininsu, wato su yi yaƙi da jahilci kenan a addini ta hanyar sanin sifan alwala, Sifan wankan janaba, sifan taimama, sanin hukunce-hukuncen kabli da ba'di, sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya azumi yake, wannan ta ɓangaren ibada kenan. Idan ɗaya daga cikin su ya so ya yi aure, to sai ya san hukunce-hukuncen da za su hau kansa da haƙoƙin da za su hau kansa a aure. Idan ya so ya yi kasuwanci, sai ya san hukunce-hukuncen da za su hau kansa cikin kasuwanci, ya san kasuwanci na halal, ya san kasuwanci na haram, don kar ya auka cikin abin da ubangijinsa ya hane shi na nau'o'in mu'amaloli na riba, na cutar da mutane, na ruɗansu, na buga hancinsu da sauransu. Kamar yadda kuma wajibi ne ya san abubuwan da zai ƙudurce su a cikin zuciyansa dangane da ubangijinsa, dangane da mala'iku, dangane da littattafa, dangane da manzanni, dangane da ranar tashin kiyama, dangane da kaddara mai kyau ko mummuna. Haka kuma dangane da matsalolin yan uwanka mumine, menene ake so ka kudurce na son su da kuma ƙin waɗanda ba abin da ake kiransu alwala walbara, ƙin waɗanda suke kafirai, da kuma wato wata soyayya ta musamman da girmamawa da darajantawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda dai duk a zuci suke. Ba a daga kafa ga kowane musulmi sai ya san wannan gwargwadon. Sauran abubuwa kuma sai ya yi ta tambayan malamai, kamar yadda Allah yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. A karatunmu na baya, in ba a manta ba, mun shiga cikin hadisin da muka ce shine jigo, saboda ya ƙunshi yawa yawan abin da wato muke so mu ambata cikin waɗannan jerin darussa ɗin. Mun tsaya kuma kan tambayan da mala'ika Jibrilu ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da ake kiransa al-ihsan, domin hadisin ya ambaci abubuwa guda biyar da mala'ika Jibrilu ya zo da suran mutum mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ba wani daga cikin sahabbai, kamar yadda Umar yake cewa, da ya san shi. Sa'an nan kuma babu alamar tafiya da gajiya da ƙura a tare da shi. Ya zo kuma ya zauna dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa tambaya kan musulunci, ya masa tambaya kan imani, ya masa tambaya ta uku akan al-ihsan. A bayanin da ya gabata, tabbas maluma suna cewa za a iya ɗaukan amsan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Jibril cewa martaba biyu ihsan yake da shi. Martabar farko, ana so ka kyautata ibadarka. Kai musulmi kam ba ma ibada ba, duk abin da yake yi, Allah subhanahu yuhibbu al'abda idza amila amalan an yuhsinahu. Allah yana so in bawa ya zo aikata wani aiki to ya kyautata shi. Amalan, sawa'un ibada ne ko mu'amala ko koma meye, ko kai magini ne ka zo yin gini, ana so ka yi me? Ka kyautata gini. Kai maɗinki, ka yi ɗinki mai kyau. Kai mai saƙa hula, saƙa ta da kyau. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala yana son wannan. To yaya kuma in tsakaninka da Ubangiji ne a ibadarka? Abin da ake so in ka shiga cikin bauta, mu yi misali da sallah, ka ɗauki misalin kuma ka ɗabbaka shi kan nau'ukan bauta, ka yi shi da kyau. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da fa ake kiransa ihsani, wadda Allah kuma yake son masu yin ihsani ɗin nan, inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, yake son su kuma yake wato tarayya da su, tarayya ta taimaka musu, ma'iyya ta ta'yidi da nusra, da wato taimaka musu da ƙara ƙarfafa su da ba su agaji da ba su wata kula ta musamman. Su masu kyautata aiki kenan, masu yin ihsani. Shine wato mataki ne na bawa in ya zo yana bautawa Allah subhanahu wata'ala, ya yi bautar kamar yana ganin Allah subhanahu wata'ala. In ba a manta ba, na ba da misali cewa cikin mutane idan da za ka zo kana aiki wa wani yana tsaye a kanka, galibi za ka samu mai aikin yana kyautata aiki saboda ganin wadda ya umarce shi da wannan aikin. To haka ake neman bawa ya kasance tsakaninsa da Ubangiji, bal fiye da ma haka, wato koyaushe a zuciyarsa ya ji cewa fa Allah yana ganinsa, abin da yake yi ɗin nan Allah ya san halin da yake ciki. Don haka sai ya yi aikin kamar yadda wancan ya kyautata aikinsa sakamakon tsayuwan wadda ya umarce shi da aikin a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala shine alqa'imu ala kulli nafsin bima kasabat.
Don haka wannan shine mataki na biyu. Na farko. Mataki na biyun kuma malamai suna cewa wato idan har zuciyarka ka kasa yin haka ɗin, cewa ka ji wato kana ganin kai aiki kana mai jin kana ganin Allah kamar kai kana ganin Allah, to ka yi da jin cewa shi yana ganin ka. Mataki na farko ka yi kamar kana ganinsa. Idan wanda ya gagara ka tafi mataki na biyu, shine dama aƙidarka da imaninka da sunayen Allah da sifofinsa, ai ka yi imani kamar yadda zai zo ta ɓangaren aƙida ɗin nan za mu ambata cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sifa na gamemmen ilimi da gamemmiyar ƙudura wato iko, da kuma cikin gamemmen ilimin kuma ya ƙunshi gamewan ganinsa ga dukkan halittunsa. Allah yana ganin komi, yana ganin komi duk kuwa wato rami ko ƙasa ko wani saƙo ko wani guda wannan halitta ta shiga ta ɓuya, to Allah ne subhanahu wata'ala yana ganin ta, ya san halin da take ciki. To tun da haka ne, in ka kasa yin aiki kamar kai kana ganin Allah, to kai da ƙudurin Allah fa yana ganin ka, wannan shi ma zai taimaka maka wajen kyautata aikin naka. Wadda da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa tambayar mala'ika Jibrilu lokacin da yake tambayansa akan al-ihsan. Sai mala'ika Jibrilu ya yi wata tambayar a matsayin tambaya ta huɗu bayan ya gaskata shi kenan. Sai yake cewa akhbirni an sa'a. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-'alata ri'a ash-sha' yatatawaluna fil bunyan. Qala thumma intalaqa falabithtu maliyan thumma qala li ya Umar atadri man as-sa'il? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Tambayoyi guda biyu na ƙarshe, na huɗu da na biyar kenan, wadda mala'ika Jibrilu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna komawa cikin tambayan farko, tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu ya masa tambaya ne kan menene imani. Cikin amsan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya bayyana cewa imani shine ka yi imani da Allah har zuwa faɗinsa ka yi imani da ranar ƙarshe, wal yawmil akhir. Yana daga cikin imani kuma bil yawmil akhir, mutum mai imani cewa akwai wani lokaci da Allah zai ƙarar da duniyan nan, sai ya zama gida na aiki, gidan duniya kenan wanda a ciki ake aiki, zaman cikinta ya ƙare. Za a tafi ya zuwa ga gida na biyu, gidan sakamako, wadda kowa a nan zai girbi abin da ya shuka. Kowa a nan zai girbi abin da ya shuka. Matsaloli ne da yawa kamar yadda bayani zai zo a kai suke shiga ƙarƙashin imani bil yawmil akhir. Amma dai abu na farko da ke shiga ciki shine batun mutuwa. Saboda duk wanda ya mutu to shi kiyamarsa ta fara tsaya masa fa kenan. Ya bar gidan nan ya tafi gidan da zai fara samun sakamako, duk da cewa yana tsakani bai shiga can ɗin sosai ba, ya kuma bar nan gaba ɗaya. Yana wata rayuwar da ake kiranta alhayatul barzakhiyya. Alhayatu albarzakhiyya. A wannan gidan ba aiki, sawa'un na duniya ko aikin lahira. A kabari mutum ba zai yi wani aiki ba, ba zai ci gaba da zama da matansa ba, ba zai ci gaba da tarbiyyar yaransa ba, ba zai ci gaba da neman abinci wa iya, duk wannan ya ƙare. A lokacin kuma zai fara samun sakamakon abin da ya aikata a wannan gida, gidan duniya. Wato mutuwa da shine farko da abubuwan da su samu bayi a kabari. Abu na gaba kuma dangane da imani bil yawmil akhir, wadda shine ɗaukacin mutane za su ciratu daga wannan gida, gidan aiki, ya zuwa ga gidan sakamako, gidan lahira, shine busa ƙaho da za a yi, wadda Allah subhanahu wata'ala zai kashe duk wadda suka wanzu a wannan lokacin da rayukansu, duk za su koma ya zuwa ga Allah, duk za su mutu. Za a ɗau dogon lokaci a haka, sai Allah kuma ya sake umarni a sake busa ƙaho don a tada mutane ya zuwa ga hisabinsu, wadda shine as-sa'a, wadda mala'ika Jibril yake cewa to ba ni labari kan wani lokaci wadda Allah zai tayar da mutane bayan Ya matar da su domin ya musu hisabi. Kenan akwai lokacin busa ƙaho, wadda shine dai wato mataki na ciratuwa daga nan zuwa can. Sa'an nan kuma akwai alba'su wan nushur, wadda nan kuma mutane da suke cikin kaburburansu za a tayar da su ya zuwa ga ai sakamakon ayyukansu. Mala'ika Jibril da ya yi wannan tambayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa ne kan lokacin da za a ciratu daga nan ya zuwa ga gidan lahira ɗin. Yaushe ne ne? Shekara 10 ya rage? Kwana 10? Shekara 10,000? Yaushe ya rage dai wa kiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da gamammiyar amsa da take nuna da wadda ya yi tambaya a matsayinsa na ɗaya daga cikin halittan Allah da wadda aka yi tambaya a dai wannan matsalan tana cikin abin da Allah ya ɓoyewa duk wani mai tambaya da duk wani wadda ake tambaya. Kenan batun alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana mana abubuwa guda biyar da ya ɓoye su, ba wadda Allah ya tsinkayar da su ya zuwa gare su. Wa indahu mafatihul ghaibi, su ne mabuɗan abubuwan da Allah ya fake su. Mabuɗan waɗannan abubuwan da Allah ya fake guda biyar ne. Duk abubuwan da Allah ya ɓoye su suna shiga cikin waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, don haka su ne mabuɗansu. Wata aya kuma ta ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar ɗin da la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Har ƙarshen ayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abubuwa guda biyar ɗin nan ba wadda ya san su sai shi Allah shi kaɗai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To dai mala'ika Jibril da ya tambaya an sa'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da gamammiyar amsa da kai mai tambaya da ni da aka tambaya da kuma wani da zai taɓa yin tambaya a gaba da wadda za a tambaya, in dai akan kiyama ne. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fi ma anta min dhikraha, baka sani ba. Ayoyi da yawa wadda yas'alunaka anis sa'ati qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Ayoyi da yawa suna tabbatar da mai tambaya da wadda aka tambaya in dai akan wannan matsalan ne ba masani a ciki. Sai kuma yayi wata tambaya a matsayin tambaya ta biyar kenan, menene amarat, alamat na ita kiyama din? Shikenan in ba a san yaushe za ta kasance ba, to amma Allah ya sanya mata alamomi, ashratu sa'a, alamatu sa'a, waɗanda in aka gansu to kiyaman nan ta matso kenan. Malamai sukan kasa su waɗannan alamomin ya zuwa kashi biyu. Akwai alamomin da ƙanana ne, daga cikinsu turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ne na kiyama. Yana cewa bu'ithtu ana wasa'a kahatain, an turo ni da kiyama kamar waɗannan nisa da ke tsakanin yatsu guda biyun nan shine nisan da ke tsakanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyama. Don haka turo shi alama ne na kiyama. Abubuwan da hadisin ya ambata su ma ƙanana ne na alamomin kiyama. Akwai manya-manyan alamomi wadda su suna fara faruwa to zai zama kamar mai ciki ne, cikin ya gama kaiwa wata 9, iyalanta da jama'anta ba san yaushe za ta kwatsamce su, yaushe za ta wato yaro zai fito ba, ko yaushe suna zaton za su ji labarin ta sauka. Don haka akwai manya-manyan alamomin da ana ganin su suna dab da kiyama ta abinan, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci guda 10 a cikin hadisin Huzaifa, wadda Imam Muslim da wasunsa sun ruwaito wannan hadisi din. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa, sahabbai suna ta muzakara a tsakaninsu, sai zama suna tattaunawa ne da canjin ilimi da abinan a tsakaninsu kan batun kiyama. Ya zo ya ce, akan me kuke muzakara kuke tattaunawa? Sai suke ce masa, muna tattaunawa ne akan kiyama. Sai ya ce, innaha lan taquma hatta taraw qablaha 10 ayat. Fa zakar ad-dukhan wad-dajjal, fa zakar 10 ashiya. Sai kun ga waɗannan abubuwa guda 10 ɗin. Waɗannan malamai suna kiransu manya-manya daga cikin alamomin kiyama. To dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ambaci kaɗan ne daga cikin alamomin kiyama, kuma musamman ƙananan alamomi na kiyama, ba manya-manya wadda suna faruwa bayan su a tsakaninsu za su faru a jejjere, sa'annan kuma kiyama za ta biyo bayan su kai tsaye. Ɗan bambancin da ke tsakaninsu ko kuma yadda za su kasance a jejjeren, kamar ka tsinka carbi, na farko ya faɗi, na biyu ya bi shi, na uku ya bi shi, na huɗu, na kusan lokaci guda. In na farkon ya fara faruwa, sauran za su biyo bayan sa. Daga ƙarshe kuma sai kiyamar ta abina. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi amarat na kiyama, yake cewa an talida al'amatu rabbataha. Alama ta farko shine al'ama. Lafazin nan ala haqiqatihi, hadisin kan haƙiƙaninsa, wato al'ama, bawa, baiwa, ana ce mata kuyanga da Hausa, ta haifi uwar gijiyarta. Ana cewa wane bawan wane, shi wanen wato shugaban wannan bawan shine rabbuhu. Har ma wani hadisi yake cewa kada ɗaya daga cikin ku ya ce wa bawansa ya kai bawana, shi kuma bawan kada ya ce ogansa kenan ya ubangijina. Wannan lafazin ana so mutane su bar shi tsakanin bayi da ubangijinsu Allah subhanahu wata'ala kenan. In mutum zai kira bawan nasa, yaronsa, bawa dai irin na bauta da muka sani na musulunci, to ya ce masa fataya, ya kai saurayi, fatati, ta'al, yi kaza. Wato don lafuzanmu ma, kamar yadda ake gyara mana tauhidinmu, ƙudurce-ƙudurcenmu, to haka kuma lafuzanmu shari'a ta nusar da mu ya zuwa ga lafuzan da ba su da matsala, ba su zama zari'a, hanya na mutum ya faɗi. To dai baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai suke ce abin da ake nufi da wannan shine bawa na hakika. Mu ɗauka wata baiwa ƙarƙashin mamallakinta, baiwa mace mamallakinta zai taka ta, zai kusance ta, za ta iya haihuwa tare da shi. Idan ta haihu, shi ɗa ne ga mahaifinsa. Don haka zai zama kamar yadda mahaifinta shi ya mallake ta, to wannan ɗan ya zama kamar me? Kamar wato shugabanta. Duk da cewa a musulunce idan haka mace ta baiwa ta haifi ɗa, ta zama ummul walad kenan. Akwai maganan ɗanta ya ‘yanta ta, ko da yake akwai dai maganganu kan hadisin Mariya cewa lokacin da ta haifi Ibrahim a ataqaha waladuha, wasu malamai ba sa inganta shi, amma dai hukuncin malamai sun fitar da shi daga wasu nasoshi ɗin. To dai an talida al'amatu rabbataha, wanda shine zahirin fasarar hadisin a zahirinsa, cewa baiwa ta haifi uwar gijiyarta, jagoranta, shugabanta. Wannan kuma ya kasance tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan yi yaƙi a kamo baiwa, daga ƙarshe mai ita in ya rinka taka ta, ta haifi wani wadda daga baya ɗanta ne, kuma shi a wajen mahaifinsa ɗa ne ba bawa ba, yayin da ita kuma har yanzu wato matsayinta bai kai na nasa ba, sai ya zama kamar ɗan kenan ya fi. Don haka ƙaramar alama ce dai ta kasance tana faruwa tun wancan zamani, kuma koyaushe aka samu bayi sakamakon abin ɗin musulunci, to za a iya samun wannan. Kenan ba alama ce da za ta faru a ƙarshe dole sai ƙarshe ƙarshe ba, tsohuwar alama ce ta faru a baya kuma za ta iya maimaituwa. Yayin da wasu maluma sukan fassara an talida al'amatu rabbataha da wani ma'anan wadda ba wannan ba, cewa dai za a samu juyewar lamari ta yadda wato mutanen da suke ƙasa suke ba komi ba za su dawo su zama sama, sai ya zama kenan wadda da la'alla shi ne asali, kamar yadda uwa In ta haifi ɗa, ita ce asali, wadda da yake sama zai iya yiwuwa ya ƙasa ta yadda zai zama wato mabiyi, su kuma wadda da suke can ƙasa, wato wadda ba komi ba, 'yan ƙauye, 'yan waye, su dawo su zama su suke jagoranci cikin lamura, wadda kuma akwai misalansa da yawa musamman a wannan zamani. Alama ta gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayarwa, an tara al-hufata al-urata al-ala. Alama ta biyu, za ku ga al-hufa, alhafi shine wadda ba takalmi a kafansa, funtu mai tafiya ya bi awakinsa ko shanunsa, ko takalmi babu a kafansa. Alhufa, al'ura, wadda ba su da wadataccen tufa tare da su ko suna ma yawo tsirara. Al'ala, talakawa, alfuqara. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa al'a'il a taimaka masa. Ri'a sha, masu kiwon awaki, irin waɗannan mutanen wadda dai ba komi ba ne a cikin jama'a, za ka ga yana cikin alamomin kiyama ya taƙawalu na fil bunyani, sun zo suna yin dagin gini kuma suna ma kamar tserereniya da waye gininsa ya fi girma. A taƙaice wannan dai alamar ta fi fitowa fili a zamani na ƙarshe-ƙarshe. Bayan Annabi sallallahu ya ba da amsa kan wannan tambaya, sai mala'ika ya juya ya tafi. Idan muka tuna farkon hadisin, an ce wani mutum ne mai sifofin da ya gabata. Sahabbai kuma har lokacin da ya juya ya gama tambayansa kawai ya tashi ya tafi, ba su fahimci mala'ika ba ne. Sun man talaq, Umar ya ce falabistu maliyan, sai na zauna na wani lokaci. Sun maƙala li, sai Annabi sallallahu ya ce mini, ya Umar, atadri mani sa'il, ka san waye yayi waɗannan tambayoyi? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka sani, ni ban san wane ne wannan bawan ba. Qal fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Ba kowa ba ne ai wannan sai mala'ika Jibril ya zo ya ilmantar da ku addininku. An jingina ilmantarwan ya zuwa ga Jibrilu, alhalin ko ba shi ya ba da amsa ba, shi tambaya yayi. Malamai suke cewa wannan yana nuna wadda ya yi tambaya ta hankali, tambaya mai ma'ana wadda jama'a za su fa'idanta tambayarsa. Idan malamin ya ba da amsa, za a iya jingina ilimin ga malamin, za a iya jingina ilimin ga wadda ya yi tambaya mai ma'ana wadda ita ce sababin amsa mai fa'ida. Ya zo ne ya ilmantar da ku addininku. Wata riwaya ta nuna tun da kuka ƙi yin tambaya ko ba ku yi tambaya ba ko Annabi sallallahu ya hana ku tambaya, to shi kenan, shi kuma sai Allah ya turo shi ya zo ya tambaya don ku samu fa'idar wannan amsa ɗin. Sai ya ce yu'allimukum dinakum, ilmantar da ku addininku. Maluma suke cewa abubuwan da suka gabata, me musulunci, me imani, me ihsani, shine fa addini. Don haka duk ayoyin da suke magana kan alfiqhu fi din suna nufin mutum ya san musulunci, san musulunci da rukunan sannan ya fahimce shi da kyau, haka imani ya fahimce shi da rukunansa da kyau, haka ihsani ya fahimce shi. Nas'alullaha alfiqha fi din. Anan za mu tsaya a wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.